Hanya ce da take da matuƙar muhimmanci, kuma sabon project ne da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta fara. Kuma zuwan mu wannan wuri shine fara ko kuma yake alamta fara wannan rangadi ko ziyarar ayyuka da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatocinmu na APC suka yi a arewacin Najeriya.
Tawagar matasan Arewa for Asiwaju masu amfani da shafukan sada zumunta a arewacin Najeriya kenan ke duba ayyukan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa, wanda mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya jagoranta. Aikin hanyar Kano Northern Bypass da Tinubu ke yi babbar hanya ce da ta kewaye arewacin birnin Kano, wadda ake sa ran za ta rage cunkoson ababen hawa tare da sauƙaƙa zirga-zirga tsakanin manyan hanyoyin shiga da fita daga jihar.
Wannan hanya ta Kano Northern Bypass hanya ce sabuwa kamar yadda kuke gani, babu hanya a nan wurin, daji ne aka keta. Kuma wannan gwamnati ita ta yi awarding wannan project aka fara yin shi, wanda yana da tsawon kilomita 30 da kusan 8, wanda ya kama tun daga nan kusa da Ɗan Zaki akan hanyar Kano zuwa Haɗeja, ya isa har hanyar Kano zuwa Katsina. Ya yanke wato lokacin tafiya. In aka gama wannan hanya, za ta yanke lokacin tafiya, wanda mutum idan ya fito daga Gumel, Haɗeja ko daga Yobe, idan zai wuce misali ya hanyar Katsina ko kuma can wani ɓangare na Kano kamar irin su Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, har ma su Ɗanbatta da sauransu, ba sai mutum ya shiga cikin Kano ya haɗu da gosulo ba.
Daga nan tawagar ta zarce zuwa Day Science College da ke Kano, inda gwamnatin Kano ke gyara gine-gine na zamani domin samar da yanayin karatu mai inganci ga ɗalibai. A asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuwa, an duba aikin gina sabon sashen kula da marasa lafiya na gaggawa, Emergency Unit, tare da aikin samar da lantarki mai amfani da hasken rana, wanda ake sa ran zai inganta ayyukan lafiya tare da tabbatar da samun wutar lantarki ba tare da tangarɗa ba.
To alhamdulillahi, duk abin da muka faɗa ma al'umma gashi ya hito a hili, kuma mun hito mun ƙara gani. Irin waɗannan manyan ayyuka da mun ka zo na tituna na ato a gani, waɗanda muka gani da cewa tituna na waɗanda za su yi shekarun maiki. Ka diba ka gani, yau asibitin Malam Aminu Kano ga nan gaba ɗaya an sa mata sola, wadda wutar sola za ta riƙe asibitin Malam Aminu Kano gaba ɗaya, da kuma manyan ayyuka da mun ka mun ka zagaya mun ka diba. Kaga wannan ba ƙaramin abin ayaba na ba gaskiya. Gwamnati Asiwaju Bola Tinubu, muna roƙon Allah ya gwada muna ta maimaita huɗu so huɗu da ikon Allah.
Tawagar ta kuma kai ziyara tashar jirgin ƙasa da gwamnatin Tinubu ke ginawa a Zawaciki, wani ɓangare na babban aikin layin dogo da zai haɗa Kano, Kaduna har zuwa Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Ana sa ran wannan aiki zai bunƙasa kasuwanci, sauƙaƙa zirga-zirgar fasinjoji da kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu.
Akwai jirgin da ya taso daga Maraɗi zuwa Kano wanda zai tsaya a nan. Akwai wanda ya taso daga Daura zuwa Kano wanda zai tsaya a nan. Akwai wanda ya taso daga Dutse zuwa nan wanda zai tsaya a nan, wanda kuma za su ranka zai shi kuma zai rankaya ya koma Kaduna ya wuce Abuja. So wannan babban aiki ne wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaje shi daga marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda sanda wannan gwamnati ta zo aiki ne da bai wuce kaso 10 zuwa 15 ba. Kusan yawanci ma mutane ba su ma san ta ina wannan hanyar jirgin ƙasa za ta wuce ba. Ƙarƙashin shugaban ƙasa Tinubu, wanda dama kamar yadda muke faɗi baya watsi da ayyukan alheri, shi yasa ya ci gaba da wannan aiki, wanda a yanzu har an kai kaso 80% na aikin shirya hanyar jirgin ƙasa ɗin, wato layin dogo, da kuma gina tashoshinsa.
A Jami'ar Bayero da ke Kano kuwa, an ga cibiyar koyar da sana'o'in noman zamani da kiwon kaji da gwamnatin tarayya ta samar domin baiwa matasa da sauran masu sha'awar noma horo da ƙwarewa.
Na san kamar yadda kuka gani, tunda muna tare da ku, an ga aikace-aikace da dama wanda suka haɗa da hanyoyi da na mota da hanyoyi na jirgin ƙasa, ga kuma wajen horar da Noma na zamani da muka shigo a yanzu haka muke dubawa. Sannan a can mun je mun duba inda aka sake gina tsarin samar da wuta ta harkar hasken rana. So waɗannan suna daga cikin wasu project da gwamnati take yi na sauya tsarin da ake kai da inganta tattalin arziki.
Tawagar matasan masu tallata gwamnatin Tinubu sun hallara a Kano ne domin gudanar da wani babban taron matasa masu amfani da social media a Arewa. Kuma za su ci gaba da irin wannan ziyara domin duba ayyukan ci gaba da gwamnatin APC a matakin tarayya da jiha suka ƙaddamar a wasu jihohin arewacin Najeriya. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.